Matsafi Islam bai zo da shi ba. Ɗaya, biyu, ba daidai ba ne don ka yi sabon gida ko ka samu mukami ko wai wani abu za ka yi a tara dangi da 'yan uwa su yi rawa. Rawa haramun ne, arraqsu haramun a cikin wannan addinin namu. Saboda haka mutane su gargaɗi 'ya'yansu, abokanansu da 'yan uwansu. Mafi muni shine mata da maza su yi rawa. Mata ma su kaɗai su yi rawa ba yadda ba. Duk matan da take da kunya, take da addini, take da tsoron Allah, ta da tarbiyya, ba za ta yi ba. Kuma wannan fitsara ɗin ya yi yawa haka kurum. Allah Ta'ala da ya tashi aiko addini, Alkur'ani ya aiko mana tare da manzon ƙarshen zamani, shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Saboda haka duk abin da yake ba daidai ba, mutanen su yi ƙoƙari su ga sun tare shi. Wannan rawan ya yawa yanzu. Yanzu ka duba duk da aka yi wani abu na abin nan, sai ka ga kawai mata da yara an shiga rawa haka kawai. To rawa dai ba addinin Musulunci ya zo da shi ba. Maguzanism ne, gargajiyanism ne, hayaniyanism and bankauranism. Wannan turanci ne da Hausa. Wannan turanci ne irin namu na Abuja. Ko ka je jami'a ba za ka samu wannan ba. Ina mu za ka zo ka same mu. To me ke sa rawa? Idan daɗi ne abu ya maka, ka yi sujada ka gode wa Allah. Yanzu ka kalli wanda yake rawa, gaɓoɓi na jikinka ba Allah ne ya baka su. Inda Allah yana so ka yi rawa, ai da ka ga ayan rawa, sai a ce Suratul Toba, Suratul Falaki, Alamtar Kaifa, ku yi rawa. Ko kuma da ka ga hadisai a ce wata rana kaza ya faru, sahabbai ko tabi'ai sun yi rawa, babu. Saboda haka a yi hattara. Yanzu muna ƙarshen zamani ne, babu shirmen da ba za ka gani ba. Allah kuwa kuma Alƙur'ani ya ce wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya ma'awa. Duk wanda ya hana ransa abin da yake so, ya hana ran, aljanna ne makomanka. Saboda haka ƙoƙari za a yi, ba a biye ma. Idan yanzu misali kana gidan haya, sai ka gina gidan kanka, to me sai an taru an yi rawa ciki? Idan yanzu misali ka samu dama ka aurar da yarka, wannan ai ni'ima ne. Ka waiwaya left and right, zaka ga waɗanda suna son su aurar da 'ya'yan babu hali, wata ma ba wanda ya zo ma tukuna. Na irin wannan wa'azin a Makka, wata unguwa ana kiranta Kullun Kwai, unguwa ne a Makka, unguwa Hausawa. Da muka fita sai wani ya ce mini shi yanzu yana da yara uku, ba wanda ya zo shi zai aure su, a sa shi addu'a. Na ce a ku mazauna Makka tsada ne da ku. Sai ce to in je in gan aure da zai ba da sadaki, tunda nan ce tsada ne. Ba wanda ya zo ne. Na je High Court, Federal High Court a nan gari ne wazi. Muka gama, wasu mata suka rubuta, yan mata suka rubuta takarda, suka ce wallahi abin da na faɗan nan ya same su. Ɗaya take tun tana lo su a rubuce a wasiƙa take son ta yi aure, har ta gama aka yi ba ɗinsu ne, aka yi waye, aka yi waye. Yanzu shekara 2 tana aiki, ba wanda ya zo ma tukuna. Ina ma irin mutum ya zo bai dawo ba ɗin nan, babu. Gara ɗayar ita ta ce ta rubuta, da mutumin ya zo kina aiki, ta ita ai ba ta son mace, shi baya son mace mai aiki. Ta ce to bari ta je ta gaya babanta ya shawara, bai sake dawa ba. Har baban na cewa idan mutum ya zo ki ce mu zo, babu. Ɗaya ce ita ta ce a ita a yanzu ma za a yi aure, a sa ta addu'a. Mutumin ya zo ya ce shi zai aure ta, amma zai canja mata wurin aiki, kuma ya canja mata. Ka duba ka gani. To wannan ni'imar da zaka je kana rawa da shi ba daidai ba ne wannan. Kuma in ka dubi siffar mai rawa yadda yake juyawa, ai gani yake kamar shi ya halicci kansa ne ko duk abin da ya sai yayi. Saboda haka a hana yara kuma a yi masu nasiha. Wannan nasiha ne bayan an haɗa sallah ne.
Ba zai yi ba a yi dogon nasiha gaskiya. Za mu dawo dai wani mako sai a yi nasiha irin ta bayan sallar magarib ko isha mai tsawo. Amma dai a taƙaice saƙon shine rawa-rawa yayi yawa, kuma rawan da ake ba a sawa social media din sun yi dubulin wannan yawansu. Waɗanda yake ɗauka a tura mutane Allah kaɗan ne. Saboda haka don Allah a ji tsoron Allah. Malamai, za ku gamu da Allah, ku gaya mutane gaskiya. Ko addini ne ka gana rawa, fake ne. Kun san fake ko? Fake, fake, jabu ne Allah. Inda addini akwai rawa, Allah da Alkur'ani ya fara. Ai Annabi sallallahu yana raye aka ce masa addini ya cika yi, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da ya dawo Madina bai kwana 100 bai bar duniya. Ai addini ai ba wani abu ne wanda kai kai ka sani ba. Saboda haka darasin mu da yau dai, haramun ne wannan rere da yan mata da samari ke yi, ko a social media ko a ɗaki, ko ba a nuna ba, ba daidai ba ne wannan. Biki daban, murna daban. Muna roƙon Allah Ta'ala ya jigan mai jigan iyayenmu. Na ƙarshe kuma muna yi wa masu LGBTQ ne ko wane ne, ka je ga daga jin suna abin kasan ba kyau, LGBTQ ko QT ne. Ita illar wannan abin ba yanzu ba ne. No, a sai baka san waye ba Yahudi waye ba Nasari ba, sai bayan shekara 30 ko 40 ne idan wata ta je ta yi auren jinsi, ko wani ji ya auro maganar luwaɗi, ya polisi ya kama aka kai kotu, sai lauya ya zo ya ce kuna ina ranan kaza ga watan 7 2024 aka sa hannu a Najeriya aka yadda. Allah kai wala baka san shirin bature ba. Allah kallon sa kake. Hausawa fa na wa bature kirari, tsiyan bature shi za shi gida. Allah sai za shi gida. Duk yanzu ba za ka ga damuwan ba. Sai bayan shekaru ne kawai sai a ce a'a, why are you? Kai ba dan Najeriya ba ne? To ranan kaza ga watan 7 2024 an yi wannan abin. Allah kuwa alƙali ma bai san abin da yake ba. Allah su hau kan shi da maganganu. Saboda haka mu ba mu goyi bayan wannan ba. In za a yi aure mace miji, miji mace kurum. Christianity ma bata yadda, don Bible ma bai yadda ba, haka Alkur'ani bai yadda ba. Sannan wannan magana na tsadan rayuwa kuma mu yi ta addu'a, kuma mu yi haƙuri. Allah dama ya ce zai jarrabe mu. Yauwa, kuma ai ba yau aka yi tsadan abinci ba. Ka karanta tarihi ga Alkur'ani, je ka buɗe. A zamanin Annabi Yusuf an yi abinci shekara 7, aka yi fari shekara 7. Duk duniya sai an je gunsa a sai abinci. Ga sura guda, don Allah ka je ka karanta. Akwai na Turanci a Alkur'ani, akwai na Hausa, akwai na Filatanci. Malam Hussein ya rubuta Allah bakar zuwa nasi. Kwanan baya Dr. Waya ya rubuta na yaren da yaren Ibo ma, da yaren Ibo daga bakar zuwa nasi. Allah ya saka tafsir aka gabatar a nan gari a National Mosque Odun ma Kedum. Allah kuwa akwai kuma na Yarbanci. Saboda haka addini musulunci wayayyen addini ne, ko kai waye ne, wayayyen addini ne, ba ƙauyen addini ba ne. Ba addini ba da wani zai zo ya masa barazana daga Scotland ko New Zealand ko wani Asia ko Europe ko kuma Caribbean ko Africa, duk inda kake Islam ya fi ka wayewa. Allah ko kowa ya kai. Saboda haka yan uwa musulmai, a wayannan abubuwa duka mu yi musu addu'a Allah ya sauke wannan tsadan rayuwa. Hakuri kawai za mu yi. Zaman sallama, ku karanta hadisai mana. Akwai ran sallama aka ce ya kwana 2 ba dafa abinci a gidan. Kwana 2 ba girka wuta an dafa ba, ruwa ke sha. Kuma na sallama a hadisi ya nuna cewa akwai ran da ana yunwa, za a tona yaƙin Kandak, dutse sabai suke sawa su daure saboda yunwa. Ta miya ciki. Saboda haka Allah ya ce wala nablu annakum bi shay'in, sai ya irga min al-ju'i wal khafi wa naqas, ya fada ya maimaita. Makka an taɓa yin fari, mutanen Makka, arnan Makka, Allah ya hana musu dibino da abinci saboda yunwa a Makka. Suka cinye kadangare kaf da bera da kulya da wani kiwon kare, wani mai dog, ina aka gasa dog, aka yi dog dog da dog. Duk Makka Allah ba bera sun cinye. Allah ya casa su. Suka zo suka ce ya Muhammadu dan Abdullahi, ya annabi, asallu an yukaffifa anna. Allah ko annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, Allah ya kawo sauƙi. Kuma Alqur'ani ya yi mashi magana, allazi al'amahum min ju'in, wannan yunwa ne, wa amanahum. Ko wannan is not ba wai sabon labari ba ne. So maganganu da ake yi din a wayan mutane suke din yana wuce iyaka. Allah ya ce zai jarabe mu, kai bawa ne. A yanzu ku dubi Annabi Ibrahim fa, a garin su yana gani inda aka haife shi, Busa a ƙasar Iraq, aka hura wuta a unguwa, aka ɗauko aka ɗaure shi, aka jefa wuta. Allah ya ce kunu ya naru kunu bardan wa salam, kar ki ƙona ma annabi na. Ta ƙona igiyan. Wannan ba jarraba ba? Ya yi hijira zai tafi Falasɗinu, sarkin Masar da ba shi koyan ga uwar Annabi Ismaila, aka ce ɗauke ta bayan ta haifuwa ɗaya, ya kai ta Maka ya ajiye wajen Ka'aba, ba kowa wuri. Inda ba jarraba. Yaro ya kai shekara 20 da nawa ko sha nawa, aka ce je ka yanka shi, ya je zai yanka, wa fadainahu bi zibhin azim. Duk wani ba Alqur'ani ba ne, ba jarraba ba ne. Dubi Annabi Yunus, ya je ya Nainawa, gari yana nan har yanzu. Nainawa ita ce ƙasar Turkiya da kuke kallo. Ya yi mutane wa'azi, suka ba suna masa zanga-zanga, ba sa jin wa'azi, ya fushi ya tafi. Allah ya ce duk me za ka yi fushi? Ai ba ake ne na yake ka. Yana cikin jirgi, jirgin zai kife, mai jirgi ce a yi ƙuri'a ko wanda Allah laifi. Ana jefa ko yana jefa nasa, sai biron ya tsaya kan ruwa haka, sai ce kai ne kayansa, sai ba wani tsoho kyauta. Ya daka tsalle dab da magariba haka, ya fada ciki, ga duhun dare, ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi, ya dinga addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alqur'ani ya ce walaula kana minal musabbihina lalabisa fi badin ila yawmi yub'asuna. Banda tasbihin da yake da har yanzu yana cikin kifi. Kai kana nan yanzu damuwa ya zo, ba za ka yi tasbihi ba, sai maganganu, sai ka rubuta sharri ko ka zagi wasu mutane ka tura a waya. To surutu da sharri da tura shi ne zai maganin damuwa? Subhanallah walhamdulillah shi ke maganin damuwa. Kurum shi ne maganin damuwa. Jarrabawa ne Allah ya faɗa. Dubi Annabi Yunus, dubi Annabi Ayub, annabin Allah, ciwo ya kama shi, dukiyansa ya watse. Rana ɗaya ya roƙi Allah, ya ce Allah ka warkar da ni, kai ne fiye masu warkar. Aka ce ka motsa kafanka, ya motsa kafa haka, ga ruwa nan, ga ruwa, ka sha wannan ka yi wanka. Ya wanki garawa da su. Aka sake bashi dukiyan da yaya fiye da na da. Ka dogara da Allah. Ga misalai nan daga annaba. To menene ci? Saboda haka yan uwa musulmai, idan damuwa ta zo a tambayi malamai me mafita kawai. Amma mu masu wa'azi har abada ba mu yi da maganar zanga-zanga ba. Domin da zanga-zanga ne aka tafi daga Kufa aka zo Madina aka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu ardahu, wasu mugaye mutane. Da zanga-zanga ne ranar 10 ga watan Ashura aka kashe Hassan ko Husaini jikan Annabi, su ma wasu miyagun mutane. Domin ko farin fula ba ya daka kashe shi ba. Hassan ɗin nan sahabi ne, sannan wali ne, jinin Annabi ne, ya fi kowane wali a duniya. Allah babu waliyin da ya je kusa da shi ma babu duk duniya. Saboda haka mu nan ba wa'azi muke yi na son zuciya ba. No, muna faɗa mutane abin da yake rubuce na littafi. Kuma ka dubi Sudan fa, akan burodi ne suka zanga-zanga suka kona kasan yanzu. A Sudan ba wanda yanzu uwarsa take iya bacci, babu mutum. Ka repeat, I will repeat again. Ba wanda uwarsa ke iya bacci a Sudan. Me aka yi kai burodi? Za ku yi zanga-zanga ku tada hankalin ku. Dubi Libya yadda suke jin daɗi. A Libya fan kana jami'a ko daga Najeriya ko zanga-zanga na aka kwana nan a kan kona National Assembly, an je an kona wani jirgi, za a tafi villa, yau ma sun ce za su je su kona wane ne. To kai, idan kai kana da damuwa da gwamnati, mun ba mu da damuwa, mun ba mu da kuɗai, ba mu roƙon gwamnati kwabo ko keke ko mota, muna wa'azi dan Allah ne. Wataƙila kai abin da kake son ya zanga-zanga, gwamnati bata baka kuɗi ba ne, bata baka kwangila ba, bata baka political appointment ba ne. Ni albarka a kai kasuwa. Ni ban yi karatu don in tara abin duniya ba. In ba ka ba to me a ciki? Saboda haka ba mu goyi baya ba. Ku kuma ba goyon bayan zanga-zanga za ka yi ba, ka fito ka yi kawai mana, ba me a ciki. Mu ai wa'azi muka yi, ba mu iya tarewa mu yana, amma dai mun ce ba daidai ba ne according to Islamic law. Mun zauna da malamai a ƙasar nan, Malam Ja'far karantar da mutane yake ko zanga-zanga yake? Ba malami ba ne shi? Sai na Abba Aji karantar da mutane yake ko zanga-zanga yake? Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi karantar yake ko zanga-zanga yake? Lecturerin jami'a na zanga-zanga suke ne ko karantar suke? Saboda haka mu mun ce ban goyi baya ba, ba mu tsoron kowa ya kuma kai, ba mu da matsala da kowa, amma za mu faɗi gaskiya kuma anytime, ko da yaushe. Mu ba wanda ya sai mai da mu bi ta can. Wannan ka samu malamai da suka damu da duniya ko suke su samu wani ofis ko wani abu. Ni fa a lafiya ishe ni, ko da yake da yayi tsada yanzu gaskiya. Amma ga yaya na can controller, zan gaya mishi yi musu magana a rage farashin Five Alive. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna sa controller retire Alhaji Suleiman cikin addu'a.
Muna sa Controller Waziri Mubi a cikin addu'a. Muna sa former CG Alhaji Abubakar Inde Lamurde, Allah, Alhaji Abubakar, Alhaji Abdullahi Inde, Allah ka haska kabarinsa, ya bar zuriya, Allah ka yi zuriyansa albarka. Muna sa former CG Hamidu Ali a cikin addu'a, Allah ka ɗaya ba zuriyansa, Allah ka ƙara mishi lafiya. Muna sa former boss na EFCC Alhaji Abdulrashid Bawa a cikin addu'a, Allah ka bashi wani ofis wanda ya fi wancan. Muna sa Alhaji Kabiru Yahaya Gadara, dan mai gidanmu ne, Allah ka jin Alhaji Yahaya Gadara. Muna sa addu'a a cikin addu'a gwamnan Gombe na yanzu, ƙanina ne, Alhaji Inuwa. Ina sa gwamnan Neja, a Excellency Umar Bago, shi ma ƙanina ne. Gwamna Dare na Zamfara, shi ma ƙanina ne. Fintiri, shi ma ƙanina ne. Gwamnan Katsina Radda, shi ma ƙanina ne. FCT Wike, shi ma ƙanina ne. Kai, ku bi na hankali 'yan Najeriya. Ina sa shugaban sojoji Lagbaja, Janar Lagbaja ba, shi ma ƙanina ne. Kai, ina sa yayana addu'a, shine Alhaji Yusuf Biji, DG DSS na yanzu, Allah ka ƙara alheri da albarka. Na ƙarshe, ina sa ƙanina Alhaji Kyari Mele, shine GMD. Ƙwarai kuwa, ƙanina ne shi ma. Kuma don Allah ku gaya ƙanina ba, ina buƙatan crude oil, kamar trailer 10 kawai, ba da yawa ba. Ka san mu wa'azi muke yi, kuɗi da yawa zai hana ni wa'azi. Shi yasa ban taɓa roƙon kuɗi ba ya wuce dala miliyan 2, 3 ba. In babu da ina roƙo miliyan 50, sai wani ofisa ya ce min in zai hana ka wa'azi, ka tsaya dala miliyan 3, 2. Na ce to na yadda. Domin dala suka yawa, in an zo masallaci sai a ce ai yanzu ka sauka Amsterdam, to kuma daga can zaka tafi Rasha, to yaushe zan dawo? Yawa. Rabbana atina fid dunya hasana. Wanda suka dalilin wannan masallaci, Allah ka saka musu da alheri. Waɗanda ke raya wannan masallaci da sallah, Allah ka san su, ka saka musu da alheri. Waɗanda ke raya wannan masallaci da kuɗi, ka san mana jama'a yawa sai da cash cash, ka saka musu da alheri. Ma'aikatan masallaci, ga masallaci very neat, Allah ka saka musu da alheri. Limaman wannan masallaci, Allah ka sa su yi kicibis da dala ko euro. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Azizu ya Jabbaru ya Ghaffar ya Wahhab. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu fi kulli man adana. Ya Allah, ka fi mu sanin kasan mu, abinda muke tsoro Allah ka tare mana shi. Ya Allah, fitintunu da rigingimu da tsadan rayuwa, Allah muna tawassuli da sunayenka, Allah ka kawo mana saukin shi, ya Hayyu ya Qayyumu. Ya Allah, muna roƙonka, mutanen Sudan suna cikin fitina da yaƙi, Allah ka kwantar musu. Waɗanda na mutu a wannan, Allah ka yafe musu. Yahudawa suna kashe Falasɗinawa ba gaira babu dalili, Allah ka isar musu ya Allah. Su ma Allah ka haɗa su da abin da ya fi ƙarfinsu. Haka kuma Ukraine ana fire for fire, Allah mun roƙe ka, Allah ka kwantar. Muna da 'yan kasuwa, Allah ka buɗa musu ciniki. Wanda ba su da jari, Allah ka ba su. Masu neman aiki, Allah ka ba su. Masu taimakawa 'ya'yanmu a makaranti da yana, Allah ka ba su, ya Hayyu ya Qayyumu. Ga mai ɗauka mana karatu kullum a Malam Nura, Allah ka haɗa shi da alheri, Allah ka biya masa bukatunsa. Wala haula wala quwwata illa.